أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo maku. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna taya ɗaukacin al'ummar musulmi juyayin shahadan Ummul Banin, mahaifiyar Abul Fadl Abbas salamullahi alaihima ajma'in. Kamar yadda masu kallonmu masu girma ake bibiya, maudu'inmu a wannan shiri ɗin shine ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai. Muna fata za ku biyo mu a yau insha Allahu domin jin ci gaban wannan shiri naku. Akramukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam Malam Shamsu.
Muna muku barka da zuwa a wannan mahalli naku mai albarka.
To barka ka dai Malam Shamsu.
Gafarta malam, a zaman da ya gabata kun shiga bayani akan wato iyaƙoƙa ko mu ce jihadi na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai zama na cewa lokaci ya yi hali ne a wancan zama. Muna fata su malam insha Allah za su dora masu kallo a inda suka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليكم، عظم الله أجوركم وتقبل أعمالكم. Malam Shamsu, a zaman da ya gabata da yake mun kwana biyu na Malam Bahaushe ba mu yi wannan shiri din ba. Mun fara shiga abin da malamai suke kira da sarayoyi na farko da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shirya, waɗanda za ka iya cewa sun yi kama da mu ce runduna da hadafofi mabambanta, wanda a zaman da ya gabata mun yi ishara da nuni, wanda kuma duk cikar yunkuri na farko da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi duka yana tattare da muhajiruna ne, babu ansaru ko ɗaya a cikin waɗannan mutanen, wanda mun yi ishara da hadafofi da malamai suka ambata da kuma sabon karatu da wasu malamai suka sake ma wannan hadafofin, wanda insha Allah za mu yi takaitaccen bayani akan abin da ya gabata sannan mu ɗora daga gurin da muka tsaya.
Na'am.
Illa akwai muƙaddima ta hakika da nake da buƙatar yanzu in ambace ta, wanda a zaman maki mabambanta nan da can wani lokaci takan gangaro daga bakina, wanda akwai buƙatar yawan ɗan wasa'a, amma ba da yawa ba, saboda ya zama shimfiɗa ta shiga bahasi.
Na'am.
Tashin farko, duk mutumin da ya kalli addinin musulunci kallo mai kyau ya san bayan da za a yi a raba addinin musulunci da abin da a wannan zamanin ake kira siyasa.
Na'am.
Musulunci dai mutum zai yi shi kacokar ɗin shi so haɗe yake da menene?
Siyasa.
Siyasa. Wannan wata waƙi'iya ce. Illa kawai duk mutumin da yake so ya yi siyasa ta addini to yana da buƙatar ya san addinin sani, sannan a gurin ɗaukar matakan shi ya bambance tsakanin ofishin annabtaka in sahha ta'abir da kuma ofishin shugabanci.
Na'am.
Me nake nufi da wannan? Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a abin da muka yi imani da shi yana da ofishi guda biyu ne.
Na'am.
Akwai ofishin da yana ɗaukar wasu matakai ne a matsayin shi na annabi zalla, ba tare da la'akari da cewa shi shugaba ne ko ba shugaba ba ne.
Na'am.
Akwai ofishin da yana ɗaukar matakai ne a matsayin shi ƙari akan zaman shi annabi, amma tare da la'akari da cewa shi shugaba ne.
Na'am.
Wannan wata haƙiƙa ce ga duk wani mutumin da yake so ya iya fahimtar abubuwan rayuwa, balantana ya marasa shi ma ya zama cewa ya yi siyasa ta addini, so yana da buƙatar ya bambanta su.
Na'am.
Ma damar kuma bai bambanta ba, to zai iya barin baya da ƙura.
Na'am.
Wannan yasa wani lokaci za ka ga wasu da sunan addini fil a'ammil agalab, duk waɗanda suka motsa da sunan addini za ka ga a dai duniya da labaran da mutum yake bibiya kama daga waɗanda suka gabata da zuwa yanzu, za ka ga fil a'ammil agalab ba su cika haƙƙaƙa nasara ta a zo a gani ba.
Na'am.
Me yasa? Saboda sun cakuɗa abubuwan guda biyu ne. Balma wani lokaci za ka tarar da sukan bar baya da ƙurar cewa su sa mutane ma ya zama sun ƙyamaci addinin musulunci. Cewa in dai wannan salon siyasa ɗin da wannan salon gudanarwa ɗin shine gudanarwar musulunci, suka ga mutane suna ƙyamar gudanarwar musulunci. Wannan yasa a wannan zamanin mafi yawan aka ce ma mutum tsarin addini, to ƙwaƙwale ina yake zuwa? Zuwa ga waɗanda suka gabata da suka cakuɗa al'amura, wanda sun kasa fahimtar menene siyasar addinin musulunci.
Na'am.
Sai ya zama wasu abubuwan kamar suna yi musu mu'amala bigaddin nazara akan cewa wai yanda suka fahimci abubuwan daidai ne ko ba daidai ba ne. Har kaddara ma fahimtar tasu akan abubuwan daidai ne, akwai abubuwan da za ka yi ta'amuli da gogayya da su, ta'amuli na ofishin addini in sa hatta biyar zalla. Akwai kuma abin da kana da buƙatar ka yi mu'amala da shi a ofishin addini amma tare da la'akari da siyasa kuma. Wannan ba zai yi sauran abubuwa ba ka zo ka yi musu lissafin kila sallah, azumi ba. Ba. Kana da buƙatar yanda ake ta'amuli da gogayya a su a siyasance ka yi wannan mu'amalar da su, amma mu'amala ta addini.
Na'am.
Wala Allah wani zai iya cewa duk wannan bayanin da kake yi ba zai fito ƙarara ba, bai fita ƙarara ba, wala Allah me kake so ka ce?
Na'am, bai bayyana ba.
Bari buga misali. Shi bari fara daga Allah Maɗaukakin sarki. Allah shi ne mahaliccin komai da komai.
Na'am.
Kuma zai iya ta'amuli da abubuwa da yawa a matsayin shi na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Amma wani lokaci za ka ga la baya yin wannan mu'amalar da unwanin kawai shi Allah subhanahu wa ta'ala ne. Yakan yi mu'amala da bayi, mu'amalar da yana so su fahimci abin da yake so ya yi, kuma fahimta ta gaske.
Na'am.
Bari buga misali. Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama a lokacin da ya halicci annabi Adam, ya umarci mala'iku su yi ma wannan Adamu ɗin sujada. Ya ga dama ya ce ma mala'iku lokacin da suka kawo mishi maganar cewa ɗan Adam in ka kawo shi doron ƙasa fasadi zai yi da ɓarna.
Mm.
Ya ga dama ya ce musu, a matsayina na Allah subhanahu wa ta'ala ina umurtar ku ku yi sajada.
Na'am.
Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ba haka yi musu ba. Yanzu me zai yi? Zai tabbatar musu da hikima da dalilin da ya sa da kafa musu hujja da za su iya gane cewa wannan abin da ya yi shine menene?
Shi ya fi.
Shine daidai. Wannan yasa kuma shaiɗan da ya Butulci. Ya zama hukuncin da aka ɗauka a kan shi hukunci ne da shi kan shi ya san abin da aka yi mishi menene daidai ne, saboda ba kawai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni a yi ba ne, balantana ya ce ai bai gano abin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya bala. Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya tabbatar musu cewa wannan ɗan adam ɗin da ya sa aka yi masa jada ba irin wannan ɗan adam ɗin da suke magana ba ne. Wannan yasa na san abin da ba ku sani ba, kuma su ma mala'ikun sun sani, amma kuma yana da buƙatar a ƙasa ya tabbatar musu da wannan. Wani lokaci wannan ya bayyana, akwai lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam in ya ga dama zai iya mu'amala da abubuwa da unwanin ni ɗan aikin Allah ne, kuma ya min biyayya da ɗa'a wajiba ce. Amma in muka kalli siyasar ma'aiki, muka yi mai karatu na Allah da annabi, za mu ga duk abubuwan da suke da alaƙa da gudanarwa da shugabanci ba irin wannan mu'amalar yake musu ba. Me yasa? Saboda mu'amalar in an ce kai shugaba ne, to da'iman shugaba yana da buƙatuwa ya zuwa ga menene? Mabiya.
Na'am.
So kana da buƙatar ka yi ta'amuli da gogayya da su, ta'amulin da natijar da ake so na wannan aikin ya isa.
Na'am.
Ko da kuwa shugaban nan yana da lasisi daga Allah subhanahu wa ta'ala na shugabanci, ma damar bai yi ta'amuli da gogayya da mutane ta'amulin da wannan shugabancin yanzu a waƙi zai zama a ƙasa ba, to zai zama kawai shugaba ne inda Allah, amma a doron ƙasa a waƙi menene ba shugaba ba ne.
Na'am. Saboda zai rasa wannan abun ga kariya ɗin da taimako
Ba kariya ba, ai aikin da zai yi na wannan ofishin ma damar ba mabiya, to ba zai yi wannan aikin ba, ko da ko inda Allah shi aka ɗora ma aiki ɗin.
na mutane.
Bari buga misali mafi bayyana. Bari fara da na makarantar mu. Ƙa'ida shine ahlul baita alaihi salam ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bari da inni tarikun fikum athqalaini. Amma da sharaɗi mutane su yarda al'amarin gudanarwarsu su danka ma ahlul baita alaihi salam. A lokacin da ba su danka ba, Imam Ali alaihi salam suka yi?
Ya zauna a gida.
Ya zauna. Gudunmuwar da zai iya ba da ya ba da. Wannan yasa lokacin da suka dawo mishi ya bayyana wata ƙa'ida ta asasi cewa yanzu me yasa na karɓa? Saboda na samu mataimaka.
Goyon bayan mutane.
Kuma al'umman sun yarda in zo in yi wannan aikin, da a ƙaddara ba su yarda ba, ko kuma ba su yarda za su kama min a wannan aikin ba, wannan nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora min ta hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sauka a kaina. Wannan shi ne muka yi yaren ɗalibai, ko da shugaba ne inda Allah yana da buƙatar menene? Kabul a gurin mutane.
Karɓuwa.
Karɓuwa. Kuma da su yarda su ɗauke shi da wannan unwanin na menene? Shugaba. Saboda haka mu'amalar da zai yi da inda Allah shine kaza, yanzu ya bambanta da ya zai mu'amala da mutane a matsayin umarnin shi na shugaba. Bari in ƙara buga misali mafi bayyana. Ba wani malamin da ya karatu na Allah da annabi a kowace makaranta face sai ya ce ma shugaba da zai gudanar yana da buƙatar ya zama masanin addini ne kuma adali, kuma wanda ya san zamanin shi da sauran sharuɗan da zai ƙara. Amma dole a ciki zai ce ma ya zama shugaba ne masanin addini ne, inda da sunan addini zai. Yanzu muka kalli duniyan nan, masu shugabancin nan sun san addini? Ko wani irin addinin ka ce ba su ne masanan shi ba. Akwai masana addinin ko babu su? Akwai su. Amma su ne shugabanni? La, ba su ba ne. Me yasa? Saboda mutane ba sa iya itibarin su, ba su karɓe su da unwanin su ne menene shugabannin ba.
Ba gaba ne ba.
So shi wannan wata waƙi'iyya ce da muna da buƙatar in za mu karanta tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mu halarto da wannan. Me fa'idar shi? Zai taimaka mana lokacin da muke so mu yi motsi da sunan addini, ko kuma mu hukunta wani motsi da sunan addini da ya mana sauƙin hukuntawa.
Saboda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ta'amuli da abubuwan a unwanin shugaba, ba a unwanin ma'aiki ba, ba da sunan ma'aiki kawai ba.
Na'am.
Wanda yake nuna in mutum yanzu yana so ya fito da siyasar addinin musulunci, to yana da buƙatar ya kalli waɗannan ayyukan ma'aikin ya lissafa su, su ne siyasar musulunci, kafin ya zo ya fara cewa bayan ma'aiki su wane sun yi kaza, sun yi kaza. Wanda mala asafi shadid wani lokaci zaka ga duk siyasar musuluncin da aka rubuta ta wane ne, ba ayyukan ma'aikin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wasu suka fitar ba. Wanda la ayyukan nashi haɗe suke da mun bambanta ofisoshin da mun iya fitar da siyasa yadda ya kyauta da dacewa. Wannan zai sa in mutum zai zama cewa zai motsa ya yi magana da sunan siyasar addini, yana da buƙatar ya san siyasa ta ma'aikin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan zai ba shi damar gurin ɗaura abubuwa da mizani da ya kyauta da dacewa.
Na'am.
Wani lokaci za ka ga cewa al'ummar musulmi sukan tarar da kansu a tashin farko ba su yarda za su yi abin da yake da alaƙa da siyasa ba, amma yanayi zai hukunta musu a waye gari kuma siyasa ta hau menene kansu, ta yanda in ba su san ya za su yi ta'amuli da ita a addinance ba wanda zai ba da ma'ana, sai kaga a ƙarshe ya zo ya ba da natija maras kyau.
Kansu.
Kuma muna da misalsalai a duniyan nan muna kallon su. Ni yanzu me yasa nake wannan muƙaddimar? Saboda tambayar da nan gaba zan ansa, me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai sa ansaru ba
A wajen yaƙoƙan shi na farko,
a na farko farko, wannan tawaga farko da ya tura, me yasa ba ansaru a ciki?
tare da cewa yana Madina a lokacin ya samu goyon bayansu da kariyarsu da abin da ke da alaƙa da wannan.
Yana Madina, ya samu goyon bayansu. Yanda zai ce ma muhajiruna su tafi a matsayin shi na annabi, haka zai ce ma ansaru su tafi a matsayin shi na annabi su tafi. Me yasa bai sa su ba?
Kuma in ya sa su ba za su ƙi ba ne a daidai wannan lokacin.
Me yasa bai sa su ba?
Na'am.
So wannan wani abu ne da wannan yasa kamar yadda Sayyid al-Murtada yake cewa shi kanshi tura saraya ɗin da ya yi, waɗannan rundunar farko da ya ta turawa, yaƙoƙin farko da za a ci wanda ba a yaƙin bai auku ba, me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wannan aikin? So nau'an ma bahasinmu a wannan da za mu shigo bahasi ne da yana da alaƙa da gudanarwar ma'aiki, da tana da alaƙa da siyasa fiye da ka ce ma'aiki ne a matsayin shi kawai na ma'aikin da ba shugaba ba. Kuma zai taimaka mana gurin fahimtar shi kan shi jihadi a musulunci me ake nufi da shi. Lokacin da muke so mu yi wani abu a matsayinmu na musulmi, ko da ko ba mu ce na musuluncin muke yi ba, la aƙalla muna da buƙatar mu yi wani abu da ya dace da menene addininmu, ko da ko ba mu ce yanzu da sunan addini muke yin shi ba.
Karantawar musulunci.
Wannan yasa malamai suka ce in muka kalli me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara da tura tawagogi waɗanda za ka iya cewa tawagogi ne na kawai su shafi abin da ya shafi a ƙafilolin Ƙuraishawa, amma hadafi za ka ga ba shi ne ana so a yaƙi ɗin ba, wanda zaman da ya gabata mun yi ishara da nuni a kai.
Na'am.
Wani yasa malamai suke cewa ɗaya daga ciki akwai saƙonni a siyasanci da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so ya isar, tunda tawaga ce wani lokaci za su haɗu da tawagar Ƙurayshawar sai a yi sulhu. Ana yin sulhu kuma al'umman musulmi za su dawo warsu. Wani lokaci al'umman musulmin ma suna zuwa, Ƙurayshawan Makkan sun wuce, in suka ga dama za su iya bin su, amma kuma in suka je suka tarar sun wuce za su yi menene? Za su dawo.
Za su dawo.
Wani lokaci za ka ga zahiri kamar ana so su bincika me ya al'amarin Ƙuraishawa yake da wani irin shiri suke zuwa, sai kuma daga baya menene su sake dawowa. Wanda in ka tattare su ɗaya daga ciki malamai abin da suke cewa kuma sun kawo dalilansu cewa na farko akwai haduffa na siyasa da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so ya haƙƙaƙa.
Shi shugaba in aka ce zai gudanar da unwanin shugaba, to ba bahasi ba ne ba na mu'ujiza ba ila akiril ka'ima ba. Ofishi da aiki da unwanin annabi wani ne yake da buƙatar Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da mu'ujiza da sauran abin da ya kama da wannan. Amma da unwanin shi na shugaba yana da buƙatar ya gudanar da shi ne da waɗannan asbabu da waɗannan sabubba na menene?
Na duniya, na zahiri waɗanda ake gudanar da al'umma da su.
Na duniya, wanda kowa in ya zo ya bi su zai iya kaiwa ya zuwa ga natija. Wannan yasa Imam Ali alaihi salam yake cewa kowa zai iya gudanarwar addinin musulunci ma damar mumini ne, shara'idu sun kammala a kan shi. Wannan yasa zaka ga a mahangar fiƙihun makarantar mu, mumini adili zai iya tsayuwa da aikin tabbatar da addini, sawa'un akwai wani nasi akan shi ko bai ba wani menene nasi akai, amma da sharaɗin menene ya zama gudanarwar da zai yi ya san wannan abin da zai yi na addini ko kuma ƙarƙashin wanda ya san wannan yake.
Nasiya.
Almuhimmi me nake so in ce, shi gudanarwa da unwanin addini so bai buƙatar mu'jiza da sauransu fa. Kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ba akan asasin mawazin da ma'aunan mu'jiza yayi ba, la da waɗannan dai ma'aunan da kowa yake zai iya gudanarwa a kansu in ya san su kuma ya iya menene amfana da su.
Bin su.
So kaga ba wani abu ba ne da za a ce al'ummar musulmi yanzu ba za su iya ba, da wani abu ne da za mu iya yi. Almuhimmin ɗaya daga cikin saƙon da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isar a wannan tawagogin da ya ta tura, wanda hadafi ba shine yaƙi ba, mun faɗa da sunayen da malamai suka ba su da abubuwan da suka auku a dunkule.
Na'am.
Shine abu na farko, cewa daular da aka kafa ta musulunci a Madina tana kewaye da makwabtanta. Wannan daula ɗin tana da buƙatar ta haɗa kai da makwabtanta, su yi abin da a duniya yau ake ce ma abokataka ta tahalufi. Wani lokaci ya zama hadda ta ƙarfin soja, wani ta tattalin arziki, wani lokaci ta hadda abin da ya shafi ilimomi, wani lokaci sakafa da sauransu. Duk wanda yake bibiyar labaran duniya ya san ƙasashe suna yin wannan. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar ya riga Ƙuraishawa ƙulla alaƙa da su, saboda in ana so a yaƙe shi, to in aka ƙulla alaƙa da hulɗa da su yana da sauƙi gurin menene yaƙar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
A yaƙe shi.
Amma in ya riga Ƙuraishawa ƙulla alaƙa da su, wannan yana nuna ta hanyar su to ba za a yi amfani da su gurin menene yaƙi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba.
A yaƙi ma'aiki ba.
Wannan na farko zai zama cewa ba za su ƙulla abulta da abokanin da suke so su yaƙe shi ba. Na biyu kuma Madina za ta ƙara samun aminci, saboda na kewaye da ita ƙawayenmu ne na mu'amala. So saboda haka ba ma tsammanin wata cuta daga menene? Daga gare su.
Daga gare su. Yanda amincin Madina wani ɓangare ne na amincinsu, kamar yadda amincinsu zai zama wani ɓangare na amincin Madina.
Na amincin Madina.
Saboda haka zai wahala su ba da dama wajen a yaƙi ma'aiki mai tsira da aminci.
Ba su ba da ba. Sannan wannan matakin da ma'aiki zai ɗauka a siyasance shine abin da zai wanzar da wannan ofishin na menene? Na annabtaka. Sannan ya zama cewa an zo an gama da Madina da duk wanda yake ciki, duk yanda addinin nan aka so ya wanzu, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba zai iya wanzar da shi ba shi kadai ba. Wannan yasa ka'ida ce, wannan yasa Allah yake cewa in kuka taimake ni. Wannan yana nuna muminai Allah na buƙatar menene? Taimakon su, tare da yana da kun fayakun, amma ba zai yi ba ne addinin ya wanzu da wannan kun fayakunin ba. Walla da Allah zai yi kun fayakun bai da buƙatar ya aiko da annaba wannan. Tashin farko kawai kun fayakun ya gama. La ɗabi'ar wanzuwa addinin da gudanar da shi a rayance wani abu ne da yana da buƙatar menene? Taimakon mutane. Wasu yasa Allah yake cewa wanda ya taimake ni.
Na'am.
So kaga ma'aiki a bisa ɗabi'a dole yana da buƙatar ma'aiki. So da wannan ofishin na shugabanci dole ya mu'amala da su, mu'amala ina fa buƙatar taimakon ku.
Mutane.
Wa illa da ofishin na annabtaka yana da buƙatar taimakon su? La, bai da buƙata.
La.
Amma ofishin shi na shugaba, so dole yana buƙatar su. Wannan kuma waƙi iya ce. Wannan yasa Allah ayoyin Alƙur'ani ne, balantana wala Allah ne ya ce Judi ya zo da kafirci. La, ayoyin Alƙur'ani ne. Me yasa Allah yake buƙatar taimakon mumini? Me yasa Allah yake buƙata a bashi rance, Maulana?
In tansurullaha yansurukum.
Wannan ayoyin Alƙur'ani ce. So ɗabi'ar duniya a haka ta ginu. Illa kawai ɗaya daga ciki, dole ana da buƙatar lokacin da kake so ka kwalla hulɗa da wani, ba haka kawai za ka zo ka ce mai wane ina so in ƙulla hulɗa da kai ba. Musamman irin wannan da ake faɗa, za ka ga wani abu ne da a duniyance har a yanzu tahalufi da kai da ƙulla hulɗa da kai irin wannan, in ba an san kana da wani abu ba ne, ba a cika ɗauka shi da menene kima da muhimmanci ba.
Muhimmanci.
Wannan yasa a wani lokaci man yaran wannan zamanin sukan ce akan yi istiradin kuwa. Da wani lokaci zaka ga akwai ƙasashe suna kasuwar baje kolin ƙarfi ne. Akwai lokacin da kuma suna menene istikhdamin kuwa ne. Yanzu ba kasuwar baje koli suke ba. La, wannan ƙarfin da muka nuna muna da shi yanzu za mu yi amfani da shi a ƙasa a gan shi. So garin Maƙuraishawa suna da ƙadasa tun tale-tale ko tun daga menene wannan ashabul filibin, kuma suna da ƙarfi kamar yadda kuma suna da menene ta halifofinsu da suke da su magoya bayansu. Wanda lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so mutanen Madina, ɓangarorin da suke gefen Madina, ya ƙulla wannan alaƙa da su, yana da buƙatar ya yi wani aiki da zai haifar musu da zuciyarsu natsuwa cewa eh, wannan in muka ƙulla alaƙa da shi akwai menene maslahar mu a ciki.
Akwai fa'ida.
Tunda abubuwa ne duka, sawa'un rayuwa ce, gwamnati ce ta addini ko ba ta addini ba ne, duka abubuwa sun gina ne akan menene?
Maslaha.
Maslaha. Illa kawai na masu addini zai zama maslahar su ba za ka haɗa shi da waɗanda maslahar su su ta ƙashin kansu ce, ta duniya ce wadda ba addini ba Allah a cikinta. Amma duk cikar su me suke dubawa ne?
Masalihu.
Maslaha. Kuma wannan shine ka'idar in sahata abir siyasa. Ba zai yi ba a ce yana yin ta abubuwa a duniya da sunan siyasa babu menene maslaha a ciki.
Maslaha ba.
La, dole ya zama akwai maslaha.
Fa'ida.
Maslahan nan ko ta addini wanda za su ce ideologiya ce, ko kuma ta maslaha da menene ba ta addini ba. Wani lokaci kuma za ka ga musamman masu siyasar addinin dukan biyu suke haɗawa. Almuhimmu yana da buƙatar yayi wani abu da wannan ɓangaren za su samu wannan natsuwar su fahimci cewa akwai maslahar su a ƙulla alaƙa da shi.
Gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo insha Allah sai ku dora inda kuka tsaya.
Ba matsala, ba gaggawa muke ba, Malam Shamsu.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Fiyayyen Halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tattaunawa ne akan maudu'in ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai, inda su malam suke ƙoƙarin bayyana mana shaksiyar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a janiboba guda biyu, wato janibin makami na annabta da kuma makami na shugabanci da siyasa. Muna fata ku biyo mu insha Allahu domin jin ci gaban wannan shiri naku na yau. Akan mu kuma labarkanmu da dawo hutu rabin lokaci.
To barka ka da Malam Shamsu.
Na'am. Malam, kuna ƙoƙarin bayyana wannan hakika ɗin ta hikimar da ta sa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya tura muhajiruna a yaƙoƙan shi na farko, saboda tabbatar da wannan ka'ida da kuka yi ta'abirin ta a yau, wato maslaha da take cikin mutanen da suke kewayen Madina, ya zama na cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam yana da alaka da su, la akalla ta zama lafiya. Insha Allah su malam za su iya dora da suka sa.
To Malam Shamsu, wannan kaga lokacin da yake so ya ƙulla alaƙa ɗin nan, dole yana akwai buƙatar wani aiki wanda zai iya tabbatar mu da su maƙwabta ɗin, ko mu ce ƙasashen da suke da boda da ƙasar musulunci, cewa eh, waɗannan fa abokanan a yi tafiya da su ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan rundunonin da ma'aiki ya rinka turawa da sunan su haɗu da Ƙurayshawan, wani lokaci a haɗu a yi sulhu, wani lokaci suna isa Ƙurayshawan sun riga sun wuce Ɗaya daga ciki duk waɗannan ƙasashen in sahhat ta'bir na kusa da Madina ko garuruwan Madina za su ga cewa mujarradan a samu wata al'umma a wannan yankin ya zama tana da ƙarfin halin tarar Ƙuraishawa, wannan wani abu ne da wannan al'umma ɗin ta san abin da ta taka. Wannan yasa suka menene yanke hukuncin muna da buƙatar mu tara Ƙuraishawa. Iya wannan kawai jur'a ɗin in mun yi yaren wannan zamani ɗin, wannan ƙarfin hali ɗin da bajintar yarda a tura tawaga su haɗu da Ƙuraishawa yana isar mu da makwabta saƙon cewa wannan fa in muka haɗa alaƙa da shi to zai taimaka mana gurin warware matsaloli.
Ƙarfin hali. Na'am.
Musamman Ƙurayshawan an san suna da wata ƙadasa da wani matsayi, suna da abokanan tahalufi. Fuskantar su yana nuna kana fuskantar su ne da dukkan menene ƙawayensu.
Ƙarfin da suke da shi da ƙauyensu.
Saboda haka wanda zai yi jur'a ɗin ya fuskance su ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, yana da saƙon da yake isan ma da makwabta wannan fa abokin tafiya ne.
Tafiya ne.
Wannan yasa kuma kafin wannan lokacin ya ƙulla menene wannan yarjejeniyar da su.
Alaƙoƙi.
Wannan fa'ida ta farko. Saboda haka hadafi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam na aika waɗannan sarayoyi ɗin ba shine wai yaƙi da Qurayshawa ba, la. Wannan yasa aka je aka yi sulhu, musulmai suke tafiyarsu. Wannan yasa musulmi suka je suka tarar da sun riga sun wuce, zai zama cewa menene ba za su bi su ba. Wa illa da sun fito da yaƙi ne da sunan yaƙi ne, da za su bi su mana. Saboda haka wannan fitowa ɗin yana isan ma da makwabta cewa akwai wani ƙarfi da yake da bajinta ɗin da zai iya fuskantar ƙafila ɗin kasuwancin Qurayshawa. Fuskantar ƙafila da tawagogin kasuwancin Qurayshawa yana nuna fito na fito da cewa za mu iya menene yaƙi da Qurayshawan nan. Saboda haka yanzu sauran mutanen da suke a nan gurin za su ga cewa wannan ƙarfin da ya zo ya yi wannan aiki ɗin yana nuna in muka ƙulla alaƙa da shi wata rana in Qurayshawa suka kawo mana hari to zai iya menene sakamakon alaƙa da muke da shi zai menene kama muna.
Karewa.
Wannan zai ba su damar su natsu. Wannan kuma zai ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da natsuwa da cewa yanzu duk wanda yake gefen Madina fa bamu da matsala da shi. So wannan yana nuna ko da wata rana mun fita yaƙin Qurayshawa to ba ma jin tsoron a haɗa da makwabtanmu a yaƙe mu, ko kuma mu tafi mun tafi yaƙi kuma a kawo mana yaƙi menene a cikin gida.
Cikin gida.
Wannan abu na farko da yana da alaƙa da rayuwa da siyasa ta wannan menene
Zamani.
zamani, har a wancan zamani. So dole ne yanzu mutum na so ya harrakawa ta siyasa, dole ya la'akari da menene irin waɗannan lissafe-lissafen. Ma'aiki ya ga dama ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo mala'iku, zai kawo tsirul ababila ila akiril qa'ima, amma ma'aiki ya sani Allah bai tsara duniya ka gudanar da ita da wannan lissafin ba. Ƙari akan wannan, ma'aikin ya gudanar da ita akan wannan lissafin har duniya ta tashi al'umman musulmi ba za su taɓa tsinana abin kirki da sunan menene siyasar musulunci ba, sun da su ba tsairul ababila da za a aiko musu ba, ba mala'iku Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo musu ba, ba wahayi ake musu ba.
Na'am.
La, dole akwai buƙatar waɗannan asbabu na zahiri. Abu na biyu, saƙon da yake so ya isar mu da Qurayshawa cewa lissafi ya canza.
Na'am.
Waɗannan da a Makka za ku daka, ku ƙwace dukiya, ku yi wulaƙanci ila akhiril qa'ima, wani lokaci kisa, yanzu ku da wannan lissafi ɗin. Lissafi ya menene ya canza. Ba wani abu ba ne da yanzu za ku zo ku yi mana salon alum wayanda kuka yi a wancan lokacin. La, yanzu lissafi ya canza. So kuna so mu zauna lafiya, Musamman ma da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sani Qurayshawa ba za su taɓa ƙyale su a Madina ba. Ya sani ba za su taɓa ƙyale su ba. Ba don sun bar Madina ba kuma yana nuna shi kenan Qurayshawa sun ƙyale su ba, la, ya san ba za su ƙyale su ba.
Sun bar Makka ba.
So yana da buƙatar ya isa musu da saƙon cewa hisabi da lissafi yanzu ya canza.
Na'am.
Ko dai ku aje wannan takabburancin da wannan zaluncin da kuke yi da wannan takawa da kuke yi, ba abin da zai biyo baya, ko kuma yanzu in kuka yi to ku sani akwai menene abin da zai biyo baya.
Akwai abin da zai biyo baya.
So wannan saƙo na biyu wanda hadafi shine isar da wannan saƙo. Wannan yasa malaman sun yi ta kawo dalilai masu tabbatar da wannan. Wasu malaman sun yi ƙoƙari su ce eh, da gaske ba hadafin yaƙi, amma me yasa ba hadafin yaƙi? Wai saboda al'umman musulmi ba za su iya yin yaƙin ba ne? La, ba haka ba ne. Musamman ma da ya zama ƙafila ce za su tare. Ya tara ƙafila bai buƙatar wata runduna gudan mai yawa.
Musamman ba ta san za a tare ta ba ne kuma lokaci ɗaya.
Da ba ta san za a tare ta ba ne. Su da tare ta ake so a yi za su iya tarewa mana.
Sannan ba sun yo shirin yaƙi ba ne su ma kansu.
Su kansu ƙafila ɗin har bayan da ƙafilar ƙarshe ma da malamai suke bayanin cewa bayan an yi ta wannan ƙoƙarin tare ƙafilolin da kuma wani lokaci a sulhunta ta ƙarshe da yaƙin da aka daga ran aka yi yaƙin Badar, duk maza nawa aka sa a cikin masu gadin ƙafila ɗin? Aka ga mutane ne da ba su da yawan gaske. Har a wannan lokacin da sun san cewa al'umman musulmi za su iya tara ƙafila ɗin. Amma mazajen da aka sa masu gadin kafila mafi yawa tunda kayan kasuwanci ne, ai ba mayaka ba ne mafi yawa. So hadafi ba wai musulmai ba za su iya karɓar su ba ne, la, za su iya karɓa, amma hadafi ba shi ne su karɓa ba. Ba wai ba su da ƙarfin da za su iya karɓa, la, za su iya karɓar su. Bal ba kuma in sun karɓa ba har a lissafin wannan zamanin za a ce ba su kyauta ba. La, a lissafin kowa da wancan zamanin da wannan zamanin suna da haƙƙi su karɓe waɗannan kafilolin. Saboda nasu waɗanda suka ƙwace musu dukiyoyinsu ne. Duk dukiyar da suka mallaka a Makka an ƙwace gidajensu da sauransu. Wasu haka, wasu ma sai da aka da za su kama hanya zuwa Madina aka ce izinin a ba su shine duk abin da suka samu a garin Makka su bar shi nan su tafi. Haka da aka ƙwace musu abin da suka mallaka. Su banda wulakanci da zalunci da aka yi musu da kisa da aka yi ma wasu, dukiyansu da an kwashe. Yanzu wanda ya ƙwace ma dukiya, ka zo ka ƙwace wani ba'alin dukiyarka ka mai da abin nan, ban san mukan ce hassahi, ban san Hausa ko ta yi kama da ta malam Shamsu, ban san wata Hausa da zan faɗa ba.
Rage hasahi. Na'am.
Kai wani abu da zaka rage zafin abin da aka yi maka. Su ba wanda zai ce wani abu ne da baka da bai kyauta ba, amma hadafi ba shine wannan ba. La, hadafi shine a isan musu da sako lissafi ya canza fa yanzu. Ƙari akan wannan, wasiyoyin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi suna zuwa su tabbatar da dai abin da muka faɗa tun farko. Duk yunƙurawar da ma'aiki ya yi yunƙurawa ce ta kariyar kai. Wannan yasa duk tafiya yakan isar mu da al'umman musulmi ga yanda za ku yi ta'amuli da al'amurra. Wanda saƙon da ma'aiki yake so ya isar shine fitar mu fa ba fita ce ta shaffi ba huce haushi ba. La. Ba fita ce ta muna so mu ƙwato dukiyar wasu mu kawo ya zuwa ga tamu ba. Ba fita ce muna so mu danƙara ma wani ra'ayinmu ba. La, fita ce da muna so mu samu ‘yanci da walwala mu yi abin da muka yi imani da shi. Fita ce ta muna so menene ƙasa ta rayu, al'umma su samu ‘yanci da walwala. Fita ce ta muna so menene mu hana zalunci da masu zalunta al'umman musulmi. Saboda haka zaka ga wasiyoyi ne yake yi, wanda wasiyoyi ne da duk mutumin da ya tsaya ya kalle su zai kai ya zuwa ga natijar cewa wannan masu wannan fita ɗin suna da wani hadafi mai tsarki da kuma duk wani mai girmama mutuntaka to zai menene karɓi wannan abin gan nasu.
Kenan hatta ma fita ɗin kanta wani nau'i ne na isar da saƙon shi addini ɗin da suran shi da ta dace zuwa ga al'umma.
Sosai mana.
Wannan yana cikin hadafin manzo kenan sallallahu alaihi.
Hadafi wannan yasa lokacin da wanda ya aka haɗu aka ɗan kwama ɗin Ya zama daga baya malamai su kowa da bayanin da yake, amma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ƙarshe sai da ya ja mishi kunne a dunkule cewa la, ba shi ne hadafi ba. Me yasa muhajiruna kawai? Ya ga dama zai iya sawa da ansaru. Wani lokaci malaman sukan ce yana so ya nuna ma ansaru cewa ko da su ko ba da su ba, to zai iya isar da saƙon shi, ba kuma ya zo ya zama nauyi ne a kansu ba. Wani lokaci wasu sukan yi ba da irin wannan ansar, me yasa ya zaɓi muhajiru na kawai? Wannan ka bi ƙwaƙwafi, la bahasi ba iya wannan ba ne insafi. La maslaha a wannan lokacin da gudanarwa tana hukunta haka. Wannan yasa akwai wani bincike da wani malami ya yi da ba laifin kawo abin da ya faɗa, la kawai da Hausa, cewa akwai yarjejeniya da malamai suka kawo an yi da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ansaru ɗin kafin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi hijira, cewa za su taimaka ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne in aka zo ya ƙarshe aka ta yaƙi ya tarar da su a gida. Amma in yaƙi ne na wajen gida, to ya fita wajen yarjejeniyar da suka yi. Wannan yasa wasu malamai suna cewa har a Badar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai ɗauka ansaru za su shiga ba. Wannan mutum zai iya bin abubuwa, kuma mun zo Badar ɗin za mu yi ishara da abin da maslaha take hukuntawa. Saboda haka yarjejeniya da ya da su yarjejeniya ce da za su kama mai in an zo a yaƙe shi a ina?
Cikin gida.
Cikin Madina. Wannan sarayoyin da duka ya aika, duka a ina ya aika su?
Wajen Madina.
A wajen Madina. Saboda haka yana da buƙatar ya ce ma ansaru ku zo ku shiga, lafiya buƙata. Saboda yana wajen yarjejeniyar da aka yi. Dole wannan inda ka yadda da wannan ƙira'a, dole ka yadda da cewa akwai ofishi na shugabanci. Wa illa ofishin annabtaka zai yi a haka?
La.
Ba zai yi ba. Wannan kuma ya fi dacewa da ƙira'anmu da cewa duk abubuwan da ma'aiki ba don ƙarama wasu addini ba ne. Wa illa da na dan ƙarawa ne, kaga akwai buƙatar ansaru duk gabaki ɗaya a ce su ma ba su ba, wani ma ana cewa dole su yayi, ina ga wanda yake cikin gida. Amma tun da a yarjejeniyar su ba wannan, bai da buƙatar ya ce musu menene, ku taso ku zo a yi wannan aiki din. Wannan abu na farko da malamai suka kawo da kuma kawo mishi dalilai na tarihi da kuma cewa a koma a duba wannan yarjejeniyar da suka yi da ma'aiki tun kafin ya zo Madina. So wanda kaga duk ta'amulin da ma'aiki yake yi da su, yana ta'amuli da su ne ta'amuli na wane ne? Shugaba. Abu na biyu, matsalar yaƙi da zaman lafiya. Ansaru sun bambanta da muhajiruna. Muhajiruna akan yaƙar Quraishu cikin sauƙi za su iya yanke hukuncin cewa ya kamata mu yaƙe su. Amma ansaru ba za su yi haka ba. Saboda yanzu in yaƙin ya kace me ƙarshe muhajiruna a Madina menene? Baƙi ne.
So alaƙoƙi da ake da su da tattalin arziki da sauransu duk akan wa zai ƙare?
Madina.
Mutanen Madina. Saboda haka duk wani abu da zai biyo baya akan su wane ne zai fi shafuwa? Zai fi shafuwan menene? Mutanen Madina. Wanda kuma in ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam tashin farko ya farlanta musu wannan, so zai zama wani abu ne da za su iya ganin cewa an farlanta musu wani abu da ba wanda ya sanyo shi al'amarin nan zai kare. So ba wani abu ba ne mai sauƙi su yi saurin yanke hukuncin menene?
Biyayya ga ma'aiki akan wannan.
Fita ba. So wani abu ne da ana da buƙatar la'akari da su. Kuma wannan zai ƙara nuna ma me yasa duk abin da ya shafi yaƙi ma'aiki yake shawara da mutane. Ya san me daidai, kuma Allah in ya ga dama zai iya gaya mishi daidai. Amma wannan yasa aka ce mai la mustahabbi ne ya yi shawara da su.
Na'am.
Wannan yasa a fiƙihiyan a makarantar mu a siyasance wanda ba ma'aiki ba fa wajibi ne ya yi shawara da mutakhassisai. Me yasa? Saboda wani abu ne na al'umma, ba wani abu ba ne ko da ko yanzu muƙaddara akwai wani ruwaya ce da kuma ce a yi alƙur'ani Allah ya saukar zamani kaza za a yi wani wajibi ne a bishi. Wajibi ne in ya zo gudanarwa dai shugaba ne ya yi la'akari da menene ra'ayoyi da mutane, saboda ba wani abu ba ne da zai iya yi shi kaɗai ba, ba aikin mutum da ya ba ne.
Mutane
So lokacin da kake so mutane su yi, kana da buƙatar ka yi mu'amala da su, mu'amalar da za su fahimce ka su zo su yi menene?
su taimaka.
Su taimaka a yi wannan aiki din. Wannan yasa ansaru ana so ko ba a so al'umman musulmi da musulunci suna da buƙatar menene? Su gode ma ansaru alhaqu wal insaf. Wannan waƙi iya ce. Da gaske ansaru da suka yi addini lahira zai amfanar da su. Wannan ba ma shakka ba ma kokonto akwai amfaninsa a ciki. Amma da ba su ba da wannan mafakar ba, da ba su yi tahammulin abin da suka yi tahammuli ba. Wannan yasa har bayan ma'aiki sai da suka yi kafara bayan sa tabir, sai da suka biya bashin wannan taimaka ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da suka yi a hannun Qurayshawa. So wani abu ne da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana da buƙatar yi la'akari da su. Cewa danginmu da 'yan uwanmu duka sun guje mu, amma bayan Allah nan suka zo suka gayyato mu, suka zo suka ba mu muhallin zama. So muna da buƙatar duk abin da za mu yi to mu yi abin da kuma ba zai je ya dawo musu wani abu da zai zama ya bar baya da menene.
Ƙura ba.
La aƙalla mu ce musu mamnunin su hatta ibir. Mun gode abin da suka yi mana malam. So wannan ɗaya daga cikin abubuwa ɗin cewa yanke hukunci na a yaƙi a gurin ansaru ba wani abu ne mai sauƙi ba.
Na'am.
Saɓanin Qurayshawa, saɓanin muhajiruna.
Mm.
Yanke hukuncin a yaƙi Qurayshu, akwai wanda ma zai ce alhamdulillah waɗannan da suka azabtar da mu, musamman ya haɗu da wanda ya azabtar da shi, ka san ko da zai sare shi saboda Allah subhanahu wa ta'ala, amma la aƙalla sai ya haɗa da menene wannan wahalar da ya bashi malam.
Ɗaukan fansa. Mm.
Abu na gaba na me yasa ba ansaru a waɗannan ƙafiloli ɗin, shi cewa ƙabilar Qurayshawa fa babbar ƙabila ce. Tarbanta yana nuna abin da muka faɗa, tarbanta da duk wasu masu ƙawance da su. Wannan zai sa cewa mutum yana da buƙatar lissafawa a duniyar lissafi da hankali kafin menene ya tarbe su.
Ya tarbe su.
Da gaske imani yana da rawar shi da yake takawa, ba ma inkarin wannan. Amma ofishin gudanarwa da shugabanci ba bahasi ne iya kawai na imani ba fa, da gaske akwai imanin kuma yana da rawa mai yawa da yake takawa a ciki, amma bai hana waɗannan hisabar da waɗannan lissafe-lissafen ba. Wannan yasa wani lokaci in ka lissafa ka ga natijar da ba za ta bai ba, dole ka yi haƙuri ka ɗauki menene Mafi ƙarancin abin da natija za ta iya kai, ko da ko maƙiyinka zai yi fankama ya ce yanzu ya ci nasara da kai, wannan la mushkila. Nan gaba kai ma zai zama cewa menene?
Ka samu wata dama a kan shi.
Ka yi ka samu dama a kan shi. So wannan ƙa'ida ce ta gudanarwa. Saboda haka al'amarin yanayin ansaru a wannan lokacin baya ba da dama ya zama cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanya su a ciki, musamman in suka shiga. Yanzu in Qurayshawa muhajiruna ne kawai, la aƙalla Qurayshi sun san suwa suka kawo musu hari, muhajiruna ne. Saboda haka in ma wani abu za su yi, so muhajirunan za su yi ma ba menene, babu ansaru ko ƙwaya ɗaya a ciki. Ta yadda in ma dukiya za a lalata da sauransu, nawa za a lalata? Na muhajiru, na ansaru ɗin, wa illa muhajiruna ɗan abin da ya rage musu ne suke da shi a hannu.
Muhajiru.
Ta yadda sanya muhajiruna a ciki, ansaru a ciki, wana yana nuna dukiyarsu da duk wani abu da yake da alaka da su yanzu an bijiro da shi akan menene?
Haɗari.
Hadari. Wanda kuma su kansu al'umman musulmin ba maslahar su a ciki akan menene? Bijirwa da maslahohin ansaru a wannan lokacin akan menene?
Haɗari.
Kan hadari. Abu na gaba, akwai buƙatar muhajiruna a dawo da ruhinsu. Tunda duk mutumin da ya sadaukar, wani lokaci in mutum ya sadaukar to yana da buƙatar wani abu da zai ƙara ƙarfafa shi.
Mm.
Da wani lokaci ɗabi'a sadaukarwa, wani lokaci in wani abu bai auku ba da zai dawo da mutum, to yakan sa mutum ya yi menene? Ya yi sanyi. Bal ma wani lokaci za ka iya neman shi ka rasa shi.
Mm. Mm.
Wannan waƙi'iya ce. So dole akwai buƙatar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wani abu da zai dawo ma da muhajiruna
Ruhiyarsu.
muruhiyarsu. Ƙari akan wannan zai ba su damar sanin menene hanyoyi da garuruwa da abubuwan da suke da alaƙa da muhallin da suke kewaye da su, ba tare da menene ansaru ɗin ba. Kuma daidai wannan lokacin a sa su su yi karɓi cewa eh ya kamata fa kafilolin nan na muhajiruna mu ja musu kunne fa, wani abu ne da yana da menene sauƙi su karɓe shi, kuma wannan lokacin zai taimaka musu gurin menene, gurin dawowa da ruhiyarsu. Wanda yake ganin duk mun sadaukar yanzu kuma a ƙarshe gashi ma mun baro gida da sauransu, to me ya biyo bayan shi? Zo za ka ga ɗabi'a ɗan adam yana wannan, musamman ma wani lokaci ɗan adam yana da buƙatar wata natija da zai taɓa ta a hannun shi ya gan shi
Mm. Da sauri ma wani lokaci.
da sauri mana. Musamman malam Bahaushe mun fi kowa wannan, mun fi son magana natija menene da sauri sauri.
Mm. Da sauri.
Wannan yana ɗaya daga cikin insafi. In ka kwatanta da wasu al'adun wasu da ƙabilolin wasu, za ka ga akwai masu tahammuli.
Mm.
Su sukan yi la'akari da bayan zuba nan gaba me zai faru. So za su daɗe suna ta abu, sai a wani lokaci ma sai a ga kamar ba su da wayo. Amma duk me suke wa lissafi, la mu bi a hankali a hankali. Abin ga da malam Bahaushe yana da shi, sannu sannu menene ba ta hana zuwa.
Ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a kai ba.
Wani abu da yake muhimmi da ba zai sa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sanya ansaru a ciki ba, Balarabe yana da matsala akan jini.
Na'am.
Ana gadon menene, wane ya zubar min da jini. So lokacin da ya zama ansaru ya zubar da jinin bakwarai shi, wannan yana nuna za a yi ta gadon cewa fa muna da matsala da mutanen Madina sun zubar da jini. Amma in ya zama la waɗanda suka zubar da jini dai menene, Ƙuraishawa ne dai Ƙuraishawa 'yan uwansu. Zai zama cewa wannan yanzu ba ƙuraishe ba zai zo neman jinin shi a wuyan menene ansaru ba, mutum mai Madina ba, ko ɗan shi ko jikan shi ko tala-tala ba, la a gurin wa zai nemi jinin shi?
Ba ƙwarai shi ba.
A gurin ɗan uwan shi na jini. Wannan kuma malaman nan suke cewa me yasa kaga da aka je yaƙin Badar Imam Ali alaihi salam ya zama ya fi kashe mutane da yawa.
Tsarawa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi. Me yasa? Saboda daidai wannan lokacin da gaske ansaru sun fita, amma ma'aiki yana so ya yi iyayen shi ya zama wanda ya kashe ba Quraishi muhajiri ne ba ansari ba ne. Saboda kar ya ba Qurayshawa yanzu damar nan gaba su ce suna bin ansaru menene jini.
Jini.
Kuma wannan yasa Imam Ali ba hali illa Imam Ali ya tahammulin wannan jinin. Da gaske ma'aiki ya sani cewa bayan na tafi Imam Ali, Qurayshawa sai sun karɓi wannan jinin da ya zubar, amma ba wani mafita. Gara su karɓa a gurin hannun Imam Ali alaihi salam da ya zama suna bin menene ansaru da suka yi mana irin wannan sadaukarwa menene karɓar jininsa a gurin ansaru din. So wannan yasa akwai buƙatar Imam Ali alaihi salam da sauran muhajiru na su yi menene tahammulin wannan. Wannan yasa wani lokacin yaƙin aka mai da shi menene in wanda zai fito a mushrikai ya zama wanda zai fito a muminai suna da wata dangantaka da wannan mushriki din. Ta yanda wani abu ne da yana da sauƙi tunda ƙabila ɗaya ce a yi saurin mance wannan matsalar jinin da take kwakwalwar Balarabe. Amma lokacin da ya zama mutumin Madina ne za su ce ba zumunta iya ba ta baba ya zubar mana da menene jinin ɗan uwa. So zai zama suna bin shi bashi, za su yi ta bin shi tale-tale malam.
Na'am.
So ɗaya daga ciki ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya so ya haɗa ya sa ansaru a wannan matsala ɗin bibiyar jinin Quraishu. Malaman nan suke cewa kuma ka bi Badar ka gani. Wannan yana cikin abin da ya sa Imam Ali alaihi salam ya zama mafi yawa ko shi ya kashe ko kuma da hannun shi aka kashe. Duk abin da ma'aiki zai yi ya karantar da shigar da ansaru a cikin wannan abin da bayan ya tafi za su biya bashin shi, so ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi.
Insha Allah gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci idan muka dawo sai ku dora inda muka tsaya.
To Malam Shamsu, wala Allah ban san wala Allah karatu wannan abin da nake faɗa zai iya zama sabo, amma a hankali hankali zan warware insha Allah.
Insha Allah gafarta malam, sannan ku dai. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai, ko kuma mu ce maudu'in naku na ma'aiki mai tsira da aminci da kariyar kai. Muna fata insha Allah za ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. A karin kuma barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka da Malam Shamsu, kafin masu lokaci su karɓi lokacinsu, musamman da ya zama na yi amfani da wasu lafuzza da wala Allah mutane ba su saba jin su ba.
Eh, na'am. Na'am.
Kila cewa ofishin gudanarwar ma'aiki ba kan asasin ma'ujiza yake tafiya ba, malamai da ɗalibai za su iya ganewa, amma zan iya buga misali ya ƙara bayyana.
Na'am. Na'am. Duk da kun buga misali a yi.
Eh, na buga, amma zan buga misali mafi sauƙi.
To.
Lokacin da ya zo ya sa kujerar gudanarwa, idan aka yi saɓani inda wahayi zai yi amfani, yana zuwa ya san wanda bai da gaskiya.
Mm.
Kawai zai ce wane kai ne kake da gaskiya, ga abin da ya auku, ga abin da ya auku, Jibril ya bani labari. Amma ai ba haka yake yi ba.
Mm.
Me dalilai yake cewa a kawo?
Mm. Har da buɗe shi.
Kawo shaidunka.
Mm.
So wannan yake nuna ma wannan ofishin ba bahasi ne na menene?
Annabta ba.
Laba ba bahasi ne na Jibril ya zo ya ba wai bai bashi labari ba, ya bashi amma bai aiki da ba akan asashin shi yake wa mutane yake gudanar da al'amuran ba.
Wahayi ba. Mm. Kan zahiri da ɗabi'a ta abubuwa.
Kan zahiri yake buƙata da lissafi wannan na hankali. So wannan ofishin ba ina cewa mu'ujiza ba ta da rawa ba, amma ba akan asasin mu'ujiza ba. Kuma in akan asasin mu'ujiza ne zai zama fa za a ce to ai babu Allah subhanahu wa ta'ala ya aikin shi ya gama malam. So ma'aikin da kanshi ne lissafi ne da kuma yanzu mu ma menene za mu iya. Wannan yasa za a zo a yi sata a ce kowa a kawo dalilai, duk wanda suke karanta tafsiri da malamai suke faɗa an ɗauke abu kaza an wurga shi kaza, ma'aikin ya ga dama mu'ujiza za ta iya aiki a nan. Jibril kawai zai zo ya bashi labari wane ne ɓarawo, amma ai ba haka yake yi ba. Ko kuma wane ya yi zina, la.
In ya ga dama duk wanda ya zanen da ba a hukunta shi ba, Jibrilu zai iya zo ya ba da labari kawai a je a shiga gidan shi a kamo shi a hukunta shi. Ba wani wani a duniyan nan da yake cewa haka ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yayi gudanarwa. La, gudanarwa ce ta menene? Zahiri. So da nake cewa ba mu'ujiza bace, insafi ba mu'ujiza bace. Kuma a duniyan nan fa ba wai ina cika baki ba ne, ba wani malamin da zai ce ma'aiki da mu'ujiza ya gudanarwa, ba wanda zai faɗi wannan.
Na'am.
Wai ayoyin Alkur'ani da ruwayoyi suna ƙaryata cewa mu'ujiza ce. Wannan yasa muke da ka'idoji cewa shaidawa ne ya kawo shaidunsu, rantsuwa guri kaza kaza kaza, ayoyin Alkur'ani ne a kawo shaidu ila akirul qa'ima.
Na'am.
Wa illa ma'aiki ya sani da ilimin gaibi, Allah zai iya ba shi labari, amma kuma ba akan asasin shi yayi gudanarwa shi ba. So wannan zan warware bayanin da nake so in yi nan gaba. So wannan kawai na yi dajiya ce Malam Shamsu, afwan.
Na'am. Na'am, gafarta malam, sannun ku da ƙoƙari. Muna da saƙo daga ɗaya daga cikin masu bibiyan ku, yana cewa wannan program suna amfana kuma suna miƙa saƙon wato gaisuwa su zuwa gare ku da kuma wato mai gabatarwa Malam Saidu Gumu Zaria. So yana godiya akan bayanan ku kuma sun ce suna fahimta insha Allah.
To mamnan malam.
Wasu saƙonnin da muke da suna neman a sanya su a group ne da kuma cewa sun ga abin nan da aka canza suna bibiya da sauransu. So insha Allah dangane da saƙonnin da masu kallo aka aiko mana da su na neman a yi adin a shi walaya ɗin kamar yadda kuka sha bayani, insha Allah za a isar ga su waɗanda suke kula da wannan ɓangare ɗin magana adin ɗinku da sauransu insha Allah. Su malam za su yi ɗora inda suka tsaya kamun mu samu kira ko saƙo insha Allah.
Wato so malaman nan suke cewa ɗaya daga cikin abin da ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai sa ansaru a waɗannan sarayoyin ba shine baya so al'adar Balarabe ta bin jini
Na'am.
ya zama cewa yana so ya iya ƙoƙari da abin da zai ya zama bai bar ma ansaru da wani abu da bayan ya tafi za a ce ana bin su wannan jini ɗin ba.
Na'am.
Wannan yasa har a yaƙin Badar sun buga misali da yaƙin Badar da za mu zo mu fara da akan shi, cewa ansaru su ne mafi yawa a ciki,
Na'am.
wanda za ka iya cewa al'ummar muhajiruna a cikinsu sun ninka muhajiruna ninkin ba ninkin, amma kuma mafi yawan ƙuraishawan da aka kashe a wannan lokaci ɗin suwa suka kashe su?
Na'am.
Muhajiruna.
Na'am.
Wanda yasa mafi yawa Imam Ali alaihi salam da shugaba Hamza alaihi salam ne. Ɗaya daga ciki, la mushkila lokacin su ne malam.
Muna da waya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da farko ina gaida Malam Yusuf Judi, ina gaida kai mai gabatarwa, sannan ina gaida dukkan ma'aikatan Alwilaya wanda muke gani da wanda ba mu gani. Allah ya sa mu rayuwanku albarka. Malam
Ya Allah.
Alfarman ma'aiki.
Judi, muna
Ya Allah. Na'am, su malam na jin ku.
Malam Salihu, na canki sunan daidai, na canki muryar daidai. Bismillah, muna jin ka Malam Salihu. Wala Allah mun rasa shi.
Kaman wayan ta yanke kenan.
To muna godiya ƙwarai Malam Salihu, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci, mun gode ƙwarai.
So muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Gode.
Na'am, gafarta malam.
Yawa, so ɗaya daga ciki hikima ɗin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya zama cewa ya rage ma ansaru abin da zai je ya biyo ya dawo. Wannan yasa har a Badar tare da su ne mafi yawa, amma kuma zai zama mafi yawan waɗanda aka kashe ɗin a cikin Ƙuraishawa ne da ya zama cewa suka kashe su.
Na'am.
Ƙari akan wannan cewa musamman ma a Badar, ɗaya daga cikin abin da ya sa ma'aiki bai bari ansaru ɗin suka shiga irin wannan shigar ba, ƙoƙari na ya rage adadin shi kanshi waɗanda za a kashe ɗin.
Na'am.
Da wannan shi ma yana da nashi kima da darajar shi.
Na'am.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya rage wannan adadi ɗin. Wannan yasa kuma duka yaƙoƙin kamar yadda malamai suka faɗa, zaka ga adadi ne da ƙarshen wanda ya kai tika-tik zaka je ya kai shi 1000 da wani abu. Wannan yasa kamar yadda Allah ma ta ba yake cewa shahidai a al'ummar musulmi ka cukar mutum ba su wuce mutum nawa ba, mutum 200 ba.
Na'am. Na'am.
Sayyid Murtada yake cewa da shahidan da waɗanda ba shahidai ba dukka ka tattara su ba su kai mutum 1000 ba, waɗanda ya zama cewa kama daga shahidai da waɗanda aka kashe duka ba su kai mutum 1000 ba, kamar yadda yake cewa binciken shi ya kai shi. Almuhimmu suke cewa ɗaya daga cikin hikimar da musamman nan an zo Badar, me yasa da aka je Badar ɗin ya zama cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar sai Imam Ali da Hamza da muhajiruna mafi yawan aikin su suke yi, saboda wannan na farko ya ɗauke ma ansaru me zai je ya biyo bayan ya tafi, na biyu kuma ya zama cewa wa ya rage adadin waɗanda zai zama cewa an zubar da jininsu.
Na'am, gafarta malam.
Malaman sun kawo misalsalai masu yawa. Akwai musamman Sayyid Murtada ya ce da gaske ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rage musu saboda ya hango me zai biyo baya, ya yi ta ƙoƙari ya kawo abubuwan da ake ma ansaru ɗin bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafi.
Na'am.
A tare da duk wannan matakan da ya ɗauka, ta yadda da a ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai ɗauki wannan matakan ba, so da abin da za a yi musu bayan tafiyar su ba wani abu ne menene mai sauƙi ba.
Na'am.
Abu na gaba da yake tabbatar da wannan hakika ɗin, ya ce ku biye menene ya fito zantukan Ƙuraishawa bayan yaƙin Badar ɗin.
Na'am.
Wannan zai taimaka gurin gano me yasa ma'aiki a sariyoyin farko ya kisa ansaru ɗin. Suka ce bayan Badar ɗin me Ƙurayshawan suka rinka faɗa. Malaman sun kawo baitukan da Abu Sufyan ya rinka yi.
Na'am. Afuwan, kamun su malam su karanta wannan baiti din, muna da sako daga cikin masu ɗaya daga cikin masu bibiyan mu, tana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina miƙa gaisuwa ga malam da mai gabatarwa. Allah ta'ala ya saka muku da mafificin alkhairi. A Rabi'atu Suleiman daga Niamey, Nijar.
To malama muna godiya.
Na'am.
Yawa shi in muka baitocin Abu Sufyan ɗin me suka kunsa, abinda yake cewa ruwa baya taɓa gashin kanshi ko jikin shi, face menene sai ya tuno da kabila ɗin Ausu da Khazraj.
Na'am.
Zuciyar shi ruruwa take yi da wuta a kansu. Alhali mafi yawan waɗanda aka kashe a Qurayshawa ba Ansaru ba ne suka kashe su ba.
Na'am.
La Qurayshawa ne dai, muhajiruna ne suka kashe mafi yawa. Amma kuma suwa suke jin haushin su? Ansaru ɗin.
Na'am.
To ina ga a ce kila tara kafilolin da sauransu tun farko ansarin ne suke fita. Wannan yasa duk mutumin da ya kalli ƙara'in na tarihi zai tabbatar da cewa su kansu ansaru ɗin sun fahimci wannan al'amarin ba.
Na'am.
Sun fahimci wannan al'amarin. Wannan yasa ɗaya daga cikin abin da suke fargabar shi a wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, menene zai je ya dawo na gudunmuwa da taimakon da suka ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda ɗabi'a ce ta balarabe baya menene ya fi jini.
Na'am.
So wanda insafi a gurguje wani abu ne da insafi al'umman musulmi da musulunci yana da buƙatar gode ma ansaru alhaq wal insaf. Muhimmi wannan kuma zai gano, zai ƙara bayyanar da wasu falaloli na ansaru da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a cikin al'umman musulmi.
Na'am.
Ya faɗe su ne saboda ya ƙallala wannan abin da zai tafi ya dawo ɗin.
Mm.
Cewa ya masu kaza to alama ce da tana daga cikin alamar munafici da sauran ruwayoyin da duka malamai suna kawo su kuma ana karanta su a makarantar kowa.
Mm. Na'am.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya rage wannan al'amarin ne. So ɗaya daga cikin dalilan da ya sa a waɗannan tawagogin farko ɗin ba buƙatar ya shigo da ansaru, saboda da abin da zai auku ya zama cewa muhajiruna za su yi tahammulin shi ba menene ansaru ba.
Na'am.
Kuma ƙa'ida ta gudanarwa da lissafi na hankali yana hukunta wannan.
Wannan yasa za ka ga cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ta'akkadawa akan kyautata ma ansaru ɗin da kuma ƙoƙarin duk gurin da zai zama cewa zai iya yiwuwa a rage tasirinsu a ciki, musamman abin da yake da alaka da zubar jini, ya zama cewa menene babu ansaru ɗin nan. So wannan wani abubuwa ne da sun auku kuma malamai sun kawo su da yawa. Illa wani zai ce Jude a wannan tahalilin na malaman nan suna cewa akwai buƙatar kenan wannan yana nuna za a iya yin abubuwan da aka yi babu ansaru. La, kaɗan in za a yi kariyar kai a wannan lokacin ba zai yi a yi shi babu ansaru ɗin ba. Wannan waƙi iya ce. Kuma ansaru karɓar al'ummar musulmi da suka yi, wannan yana nuna cewa dole su yarda su shirya menene za su kare kansu. Amma kuma shugaba hakimi mai hikima yana hukunta cewa ya yi iya abin da zai yi, ya ƙallala ya rage menene
Khasa'ir,
abin da zai sa su shigo a ciki, wanda a ƙarshe tunda duk wani abu da za a yi, in hari za a kai da gidaje da sauransu da bayi da za a kama, mafi yawa zuwa za a kama ne nasu ɗin ne, tunda su ne aka tarar da su a gurinsu.
Ansar.
Muhajiru ne da suka zo, kowa ya tsira da iya abin da zai iya yiwuwa ya tsira da shi ne fa.
Na'am.
So duk wani abu da zai biyo baya suwa za su yi tahammulin shi.
Ansar.
To ba dan kuma sun yi imani ba za su yi tahammuli, sai a ce to tunda Allah subhanahu wata'ala zai ba su na gidan aljanna, wannan ba mushkila, ai da gaske Allah zai ba su a aljanna, ma'aiki ya san Allah zai musu wannan. Amma yanzu mu me rawar da za mu iya takawa mu rage abin da zai ce ya dawo? Da gaske Allah zai ba su wanda ya fi shi. Su ma ansaru sun yi imani da haka, kuma ma'aiki ya fi kowa sanin haka. Amma ka'ida ta gudanarwa ba kuma saboda su sun zo sun bada wannan ba kuma a ce to tunda sun bada ai akwai na aljanna, ya da gaske akwai na aljanna. Amma akwai buƙatar a yi tsarin ya za a yi a rage shi, kuma zai iya yiwuwa. To tunda zai iya yiwuwa, me yasa kawai za a yi ta tafiya a haka? A yi abin da za a iya menene ya ragewa. Kuma su kansu wannan zai ƙara taimaka musu akan menene samun sabati da jurewa akan menene matakin da suka ɗauka na karɓar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sunan da sauran al'umman musulmi da suka karɓa. So wannan wani abu ne da ƙari akan wannan mun yi ishara da bayan ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam me zai biyo baya? Shi ma duk wani abu ne da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar ya lissafa shi cewa me zai je ya je ya dawo. Kuma duk wanda ya karanta tarihi ya san cewa tare da duk wannan matakan da ma'aiki ya ɗauka, wasu sai da suka yi ƙoƙarin menene su ɗauki fansa a gurin menene an samu. To da gaske ba ana cewa wai musulunci a wannan lokacin bai buƙatar taimakon ansaru ba ne, la, akwai buƙatar su. In na yi yaransu suna cewa la gina anil ansar, akwai buƙatar su, ba zai yi ba ma ba buƙatar su ba.
Na'am.
Amma kuma bai hana ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk abin da za a iya yiwa a ƙallala shi, a rage ɗora musu nauyin shi, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi haka. Tare da cewa waɗannan sarayoyin da aka tura muhajiruna kawai za su isa su yi wannan aiki ɗin. So tunda za su iya, me fa'idar a a sa menene ansaru a ciki? Wannan yasa za ka ga da abin da za a iya samun mutum ɗaya ya tahammulin shi, ba buƙatar kuma yanzu a ce sai an samu mutum 10 sun zo sun yi tahammulin shi. La, mutum ɗayan nan da zai iya tahammuli sadaukarwa ce za a yi. Mutum ɗaya zai iya sadaukarwa ya yi tahammulin matsalan nan, shikenan ɗayan ya yi tahammuli. Me yasa za a kawo mutum 10 da asa su yi tahammuli? Musamman ma wani abu tahammulin shi yana nuna in mun yaran Said Qa'id yake cewa wasu ayyukan da ake ba su ka sani kawai wannan hukuncin shi hukuncin wane ne? Shahidi mai rai. Kawai ya riga ya sadaukar da rashi, da gaskiya yanzu yana rayu, amma kamar sunan hukuncin menene?
Shahidi.
Matacce yake da shi, ko yaushe zai iya tafiya. So mutum ɗaya zai iya yin haka. Me yasa zaka kawo mutum 10 su yi wannan aiki din? Ya bari mutum ɗaya kawai ya wannan aikin, su kuma tara sai a bar su su rayu cikin yanci da walwala, su isar da wasu sako da wancan shi ya ɗauke musu.
So almuhimmu me nake so in ce, ba ana cewa akwai an wadatu daga gudunmuwarsu ba, la. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san wannan kariyar kai din dole sai da ansaru, amma ma damar zai iya yiwuwa iya gwargwado na a ɗauke musu wannan nauyin muhajiru na su yi, su ba buƙatar a shigo da su a ciki.
Gafarta malam, muna da sako daga ɗaya daga cikin masu bibiya, yana gaisuwa zuwa ga malam da mai gabatarwa, sannan kuma yana bayyana cewa muna jin daɗin ilmantarwa zuwa gare mu da faɗakarwa da kuma bahasi da wayar da kai da su malam suke muna. Allah ya saka da alkhairi da ƙara ɗaukaka ga Alwilaya TV Hausa. Daga Abuba Mai Manja, jihar Adamawa, tarayyar Najeriya.
To Malam Shamsu, na san kaɗan za ka ce lokaci yana hararan mu. Shi bari in yi khulasa ɗin shi. Shi ɗaya daga cikin darasin da za mu ɗauka a wannan al'amari ɗin shine ƙoƙarin lissafawa a rayuwa. Yanzu bai gaddin nazar, yanzu mu fito bahasi na siyasa. Cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tare da cewa in akwai mai Allah, to in ka kira ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam kowa zai biyo menene wayan shi ne. Amma al'amura na rayuwa na gudanarwa da ya yi duka ya yi asansu ne akan asasin menene lissafi, wanda yake me yake so ya isar muna. Ko da a ce mu muƙaddara ire-irenmu da ba 'yan siyasa ba ne, ba wani shugabanci muke da shi na siyasa ba, amma la aƙalla kowa yana da al'amuran shi na yau da kullum na gida da yake gudanarwa. Wannan darussan fa da za mu iya maida su a wannan lissafin gudanarwar mu ta gida fa, kuma za su hau fa. So wala Allah wani zai ce ai wannan ni ba dan siyasa ba ne. La, duk mumini la aƙalla yana da wani majmu'a da yake gudanarwa fa, ko da ko iya matar shi ne da 'ya'yan shi guda biyu. Balantana irin guraren mu a irin nan ne da nake magana, zaka ce da matar shi ɗaya da 'ya'yan shi guda biyu guda uku ma yanzu. Amma a masu kallo na kaga bahasi ne da yana da mata biyu, 'ya'ya 10, ila akir, la aƙalla ka ce shidda. So wannan yana da buƙatar a gudanarwar shi ya waɗannan matsalolin ya ɗauko su daidai da yanayin shi ya gudanar da su, za su amfanar da shi a menene a rayuwar shi ta yau da kullum ta gida. Illa kowa yana da buƙatar muhimmi. Ɗaya daga cikin abin da nake so in isar, musamman da ya zama mafi yawa na fi maida shi al'amarin ɗaiɗaikun mutane, shine ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam in muka tashi kallon rayuwar shi mu daina yi mata kallon mu'ujiza, wahayi, alhaƙu wal insafu. Ban ce ba mu'ujiza ba, kaɗan akwai mu'ujiza, amma ba ita ce rayuwar ma'aiki ba mu'ujiza. Mu'ujiza yana zuwa da ita ne a lokacin da ake buƙatar ta, a lokacin dai an yi mai kaka ƙara kaka ka tabbatar cewa kai annabi ne, ko kuma yanzu yana so ya yi isbati ya tabbatar ni fa ina da alaƙa da Allah. Amma gudanarwar shi kama daga kiran shi da tafiyar da al'amuran shi da akan hisabi ne da lissafi na wannan duniyar da Allah ya shimfiɗa akan in dai kana so ka more mata kana da buƙatar lissafi na yau da kullun da ɗan adam yake yi. Amma lissafi ba iya na yanzu ba. Tunda in mun kalli wannan ƙadiyar, me yasa yake ta ƙoƙarin rage ma muhajiruna? Duk yana lissafawa ne bayan na tafi wani hali muhajiruna za su shiga, ansaru za su shiga. Me yasa yake ta ƙoƙarin rage ma ansaru? In na tafi kar in ba ansaru da wannan ɗabi'a ta larabawa na akwai jinin wane akan wuyansu. La aƙalla mu ma yanzu za mu iya wannan lissafi, in na tafi waɗanda nake gudanarwa da me da menene zan bar musu, menene yanzu zan iya rage musu, menene yanzu zan iya magancewa, menene zan iya aza tubalin magance shi. Wannan kaga duk muna da buƙatar shi.
Na'am. Gafarta malam, sannunku da bayanai. Za mu rufe da wannan sako da insha Allah, da yake muna da saƙonni da yawa kamar yadda muka ce a ɗazu, galibi na gaisuwa ne, wasu kuma na neman a sanya a group ne, haka shi yasa ban tsaya karantawa ba da yake su malam sun ɗauko bayanai. Amma wannan a matsayin saƙon ƙarshe na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, muna miƙa gaisuwa zuwa ga mai gabatarwa da mai jawabi Sheikh Yusuf Judi. Allah ya saka da alkhairi akan wannan muhimman darussa Kuke gabatarwa gare mu, SAH Lazare Zahiri Salo Ahmad Lazare, idan ban samu kuskuren karantawa ba.
muna gode Saka da alkhairi.
Na'am, insha Allah. Da wannan kuma muka zo ƙarshen.
Insha Allah zama mai zuwa ma je Badar insha Allah.
Insha Allah muna godiya sosai da wannan bayani. Allah ya saka da alkhairi ya mai da su malam gida lafiya.
Alfarman ma'aiki.
Masu kallon mu masu girma, nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi da kuma ni Shamsuddin Abdullahi da na gabatar, muke godiya gare ku akan bibiyar ku da sakonninku. Allah ta'ala ya saka muku da mafificin alkhairi. Sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Huta.